Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da mu. Sunana Zainab Sabiu Gabari nake karanto muku wannan labari. Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin kashi na 16. Zaune yake akan wheelchair ɗinsa, jikinsa ya fara kyau sosai, don tun daga ranar da Gimbiya ta bata magani bata kuma bashi ba, saboda yadda burinta ya cika ganin yadda ya koma lokaci ƙanƙani. Don haka ba ƙaramin farin ciki ta yi da hakan ba. Yau ma kamar kullum Ummati shiri take yi don zuwa gidan mai martaba, kasantuwar ta yi rana saboda makara da ta yi. Tsaf ta shirya cikin jallabiya buɗaɗɗiya baƙa mai stones jajaye, fuskar ta babu wani makeup don ita dama ba mai son kwalliya ba ce. Sai kawai ta yane kanta da gyalen jallabiyar, ba ƙaramin kyau ta yi ba. A gaggauce ta shiga ɗakin innarta, inda ta tarar da su da ƙanwar babanta da ta zo daga garinsu. Har ƙasa ta tsugunna ta gaishe su, tare suka amsa cikin sakin fuska. Tana ɗan tsugunna jim kaɗan ta ɗago kai ta dubi mahaifiyarta. Inna, ina so zan tafi gidan mai martaba. Yau na yi rana saboda na makara. Inna ta buɗe baki za ta yi magana. Ƙanwar babanta ta karɓe magana cike da masifa. Ina kuma za ki je da sassafen nan har kina cewa kin makara? Ummati, wannan wani irin yawo ne kike yi? Tun kwana 2 da na zo kike fita da sassafe, ba kya dawowa sai yamma. A cewar ki kina gidan mai martaba ko? Ko dai aikatau kika samu a can ɗin ne? Tana duban ta cike da son ƙarin bayani. Turo baki Ummati ta yi cike da jin haushin abin da gwaggon nata ta faɗa. Sai kawai ta daure ta ce, Gwaggo Hauwa, ba aikatau nake yi ba, ya Zainul nake zuwa jinya da ɗebe masa kewa. Ta yi maganar a sanyaye. Jinya? Au, Ummati, har yanzu kina zuwa jinyar wannan yaron da ba a san ranar warkewarsa ba? Kin ki ci gaba da makaranta, kin mai da lokacinki da komi naki ga wannan naɗaɗɗen yaron da ke kwance kamar gawa ko? To ki shiga hankalinki, ki san abin da ya kamace ki, ba ki zauna kina bautar banza ba, dan bautar banza kike yi, kin ki ci gaba da karatu, ke kuma ba kawo miji kika yi ba, kina wahala akan wanda ya fi ƙarfinki. Na tabbatar da ko warkewa ya yi, wannan yaron ya yi miki nisa, ba zai aure ki ba wallahi. Ki dai gama wahala, lokacin da zai warke ke ki rasa manema. Kin ga kin yi biyu babu kenan. Don Allah dubi duk yadda kika ƙare kika ƙanjame saboda jinya ƙanƙanuwar yarinya da ke, ko da yake har da kwaɗayi. Don in ba kwaɗayi ba, ban ga abin da kike tsinta ba a wannan shirgin. Tunda ta soma zazzaga masifa daga Ummati har innarta, babu wanda ya ce mata komi har ta yi shiru. Sannan ne inna ta ce a sanyaye, Hauwa, ni kam a ganina taimako ne yarinyar take yi. Duk faɗin gidan sarautar wanda ke cike da jama'a kala-kala, babu wanda zai taimaka masa sai ita. Ba shi da ma'aikata ne ko fadawa da za su kula da shi, da har sai ita ta je ta kula da shi? Wallahi ina jiye muku masifa irin ta gidan sarauta, ina jiye muku abin da zai je ya dawo garin kwaɗayin abin duniya. Insha Allah babu abin da zai faru Hauwa, ki rinka kyautata wa ɗan uwanki zato na alheri. Wannan yarinya ba mu isa mu raba su ba, tunda tun suna ƙanana suke tare, har ciwon nan ya same shi. Sun matuƙar shaƙuwa da juna, shi yasa ni ma na barta take zuwa ɗin. To, ta dai bi a hankali, ku taka a sannu, ni dai shine shawarar da zan ba da. Gwaggo ta dubi Ummati da ke tsugunne kanta a ƙasa, tana wasa da yatsunta, ta taɓe baki ta ce, tashi ki je, Allah ya tsare, a dai bi a hankali. A sanyaye Ummati ta dubi innar tata suka haɗa ido ta gyaɗa mata kai, alamar ta je. Sai ta miƙe ta fice, zuciyarta babu daɗi. Zaune take kan babban gadonta a ƙuryar ɗakinta, ƙofar ta ma a rufe, ko ina a rufe yake, sai ƙarar fanka da AC kawai ke tashi. Ga sassanyen daɗin turare da aka turare ɗakin da shi, ko ina ya ɗauka, ƙamshi ne kawai ke tashi. Wayarta maƙale a kunnenta, da alama waya take yi mai matuƙar mahimmanci, tunda har ta killace kanta haka babu kowa. Ga yadda take wayar ƙasa-ƙasa. Kika ce wannan maganin da aka aiko da shi mai muhimmanci ne.
Daga Gobir aka aiko da shi? Kai Hajiya Rakiya, kin yi min ƙoƙari a wannan tafiyar. Na kuma ji daɗi, na yaba. Allah Ubangiji ya bar mu tare, ya ƙara haɗa kanmu. Babban burina bai wuce in samu yadda nake so a masarautar nan ba. Hajiya, baƙin ciki na bai wuce yadda aka tabbatar min da na gama haihuwa ba. Da duk yadda zan yi in shiga in fita in samu ɗa namiji da na samu, amma ba yadda na iya. Ta yi maganar fuskar ta cike da takaici. Shiru ta yi tana sauraron ɗaya ɓangaren, sannan ta ƙyalƙyale da wata muguwar dariya. Da alama maganar da aka faɗa mata sai mata daɗi. Sannan ta ce, "Kai Hajiya, na gode, ki gaida oga, sai kin ji ni insha Allahu. Zan yi yadda kika ce, zan sanarwa da yarinyar insha Allah. Komi ya zo ƙarshe da izinin Ubangiji." Sun daɗe suna magana sannan ta kashe wayar fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai da ta gama wa Ummati bayani tsaf. Ummati ta bi ta da wani irin kallo sannan ta cije leɓenta cikin ƙunar zuciya. Ta miƙe ta fice. Ko da ta fita ba sashin cikin gidan ta nufa ba, bata zame ko ina ba sai wajen famfo. Ta juya gabas da yamma, kudu da arewa, ta tabbatar da babu mai ganinta, sannan ta ciro wata roba empty daga cikin jakarta. Ta yi musaya, duk da robobin iri ɗaya ne, amma akwai shaidar da ta yi wanda za ta gane haka. Ta canza maganin, nan ta ƙara waiwaigawa ta ga babu mai kallonta. Sannan ta yi hanyar cikin gidan. Ko da ta juya tana hangen Hansa'u ta fito sashin Rumana, da alamar ita ta turo ta ta duba ta ga ko za ta ba shi maganin. Don haka fuskar ta cike da walwala ta nufi sashin Gimbiya Bilkisu, inda ta tadda su duka suna zaune a falo. Har su Fiya matafiya sun dawo da su Zahira, inda suka yada zango a nan su kwana biyu. Ta tsuguna har ƙasa ta gaida Ammi, ta amsa mata cikin sakin fuska tare da tambayarta ya innarta, ta amsa da lafiya ƙalau. Ta yi hanyar shigewa, dukansu suka bi ta da kallo da jakar da take hannunta. Jingine yake a jikin gadonsa, idanuwansa a lumshe. Cikin zazzakar muryarta mai daɗin saurare, ta tsaya a tsaye a ƙofar tana kallonsa tana murmushi. A hankali ya buɗe idanuwansa waɗanda suka kasance farare tas, ya sauke su akan fuskarta. Murmushi kawai take yi, shi ma ya maida mata da martanin murmushin. Zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Wani abu yake masa yawo a cikin jinin jikinsa tamkar mashi wanda bai tsaya ko ina ba sai a ƙirjinsa. Ita kanta wani yanayi take jin kanta mara misaltuwa wanda bata taɓa jin irinsa ba. Wani irin farin ciki ke ratsa ilahirin jikinta wanda ya sa ta tasowa a hankali tana tafiyarta mai ɗaukan hankali har ta zo gabansa bai sani ba. Idanuwansa na kanta. Ta janyo kujera ta zauna ta dire jakarta a gefe. "Ya dai ranka ya daɗe, wannan kallon fa?" Ta yi magana cikin sigar ɗaukar hankali. Bai san lokacin da ya sauke nauyar ajiyar zuciya ba a fili, haɗe da lumshe idanuwansa ya buɗe su, wanda ya zame masa ɗabi'arsa ce haka. "Kyakkyawa na gani shine nake kallo." Waige-waige ta shiga yi kamar mai duban wani abu ta ce, "Ina take? Ga ta nan a gabana tana tambaya ta, bayan ta san da ita nake." "Ƙanwata kin yi kyau sosai," ya yi murmushi. Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta tana dariya ƙasa-ƙasa, shi ma dariyar yake yi. Zahira ce ta turo ƙofa tana duban Zainul, sannan ta dubi Ummati ta kai mata wata muguwar harara. Ummati kuwa ta ɗaga mata gira ɗaya alamar lafiya, ta kafe ta da manyan idanuwanta. Sai kawai Zahira ta taɓa baki ta fice fu kamar kububuwa, ta bugo musu ƙofa. Shi dai Zainul Abidin bai ce komai ba sai kau da kansa da ya yi kawai. Bayan ta ciro gorar maganin da ta canza, ta juye masa maganin a kofi, sannan ta ɗan tofa addu'a a ciki ta miƙa masa. Ba musu ya karɓa, don yadda ya ga gorar tamkar ruwa. Bayan ya sha ya dube ta, "Wannan ruwa ne?" Tambayar da ya jefe ta da shi kenan. Sai kawai ta gyaɗa masa kai. "Eh, ruwan Zamzam ne, zai riƙa yi maka addu'a a cikinsa kana sha."
Murmushi ya yi mata yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Sun ɗauki lokaci suna hira, sannan bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Tana zaune gefensa tana kallonsa, zuciyarta na yi mata daɗi, wani farin ciki yana ratsa ko'ina a jikinta. Hansa'u ta turo ƙofa, "Gimbiya na da buƙatar ganinki." Gabanta ne ya faɗi, nan da nan jikinta ya soma rawa. Ta ko'ina hankalinta a tashe, ta miƙe da sauri tana faɗin, "Me ya faru kuma?" A ranta addu'a take yi Allah ya sa ba matakan tsaro ta sa suka ga lokacin da ta canza ruwan maganin ba. A zuciyarta babu abin da take ambata sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk ta firgice. Hansa'u na lura da yadda ta firgice, sai kawai ta taɓe baki. "Meye na firgicewa? Sai ka ce kin aikata wani mummunan aiki. Duk kin bi kin hargitse daga cewa Gimbiya na kiranki. Cikin saƙon da ba su wuce 20 ba kin fita hayyacinki. Ke dai kika sani, mu je ko meye kyaji." Da ƙyar Ummati ta haɗiye miyau ta bi bayan Hansa'u, gabanta na tsananin faɗuwa. "Shawarar da kika ba da mai kyau ce akan Ummati. Ni kaina yanzu ba son zuwanta gidan sarki nake yi ba, amma gudun in hana ta ya janyo min magana yasa na ƙyale ta. Amma yanzu tunda kika kawo wannan shawarar shikenan, kin ga babu mai cewa hana ta aka yi. Gaskiya ba za mu zuba wa zabgegiyar budurwa ido haka ba, sarkin dawaki. Yadda ka ji na faɗa shine mafita, ita ma ta samu inda za ta tsugunna ya fi kawai." Duk hirar da suke, Inna da ke tsakar gida tana tsince wake tana sauraron su. Haƙiƙa hankalinta ya matuƙar tashi da jin sarkin dawaki ya amince da shawarar ƙanwar tasa tashi ɗaya ba tare da ya nemi shawararta ba a matsayinta na mahaifiyarta, amma babu komai. Ta san abin yi, ba za ta saɓu ba, wankan kuturu da sabulu. Ƙafafuwan Ummati tamkar an sa mata shokin, ta shiga da sallama can ƙasan maƙoshi saboda yadda ta tsorata. Ta nemi gefen kafet ta tsugunna, da ƙyar ta haɗa haruffan bakinta ta ce, "Gani ranki ya daɗe." Ummati ta kira sunanta cikin wata irin siga da gabanta ya ƙara faɗuwa kamar za ta saki fitsari. "Na'am ranki ya daɗe. Ba wani abu ya sa na kira ki ba, shine in jaddada miki mahimmancin bawa Zainul Abidin magungunan da na karɓo saboda Ummati na ƙosa yaron nan ya samu lafiya. Gashi bashi maganin ake yi kamar ba a bashi. Kullum jikin jiya iyau." Wasu hawaye suka zubo wa Gimbiya Rumana, ta sa gefen lafayarta ta share. "Shi yasa na kira ki, ina roƙonki in jaddada miki ki bashi maganin nan nasa akan lokaci, musamman na yau wanda na baki, don ba ƙaramin kuɗi na ba da ba mai maganin ya haɗa shi saboda baƙaƙen aljanun da ke bibiyarsa. Kin ji?" Ta ƙare maganar cikin sigar lallashi. Yaɗa mata kai Ummati ta yi, "Insha Allah ranki ya daɗe. Allah dai ya bashi lafiya. Kuma yanzu haka na bashi wannan maganin na yau ma." Murmushi ne ya kuɓuce wa Gimbiya Rumana saboda farin ciki, wanda suka yi ido huɗu da Ummati daidai lokacin ita ma ta sakar mata murmushin, wanda ita kaɗai ta san dalilinta. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a shiri na gaba. Zainab Sabiu Gabari nake cewa mu kasance lafiya. Maganin